Assalamu alaikum. A wannan rana wani abu da na ga yana ba wa affiliate marketers, kamar musamman wanda suka mallaki wannan course ɗin, har yanzu wasu ba su gama fahimtar ya Selar yake ba, kuma ya za su yi amfani da Selar, ya za su kwafi affiliate link ɗinsu, ya za su yi daga nan, wanda already duka waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda na yi fully bayaninsu a cikin course ɗin. Na yi videos kusan guda 10 a cikin course ɗin a Selar. To amma kuma na lura still wasu ba su gama fahimtar al'amarin ba. Wannan ya sa zan ƙara wannan bidiyon a yau. Da farko za mu shiga dashboard ɗinmu na Selar. Dama already a cikin course ɗin ka san yadda za ka yi login selar.co. Ga shi nan, sell digital product, sai mu clicking mu join, mu sign in. Mu danna start selling with Selar. Idan baka da account, zai yi requesting ka sa password da wannan. To a nan bara mu shiga affiliate profile. Kana shiga Selar, ba ruwanka da creator profile ko customer profile, kawai ka switching to affiliate profile. Affiliate profile. To kana zuwa affiliate profile, ga shi nan inda aka rubuta affiliate links, ko kuma ga su nan za ka gan shi a nan, all links, all links, nan za ka shiga. Ka ga misali ina so na yi promoting wannan Hausa Affiliate Marketing Accelerator Program, HAMAP, ga commission 60%. Kawai zan copy wannan link ɗin, ka gani, sai in danna copy link text. Na copy link ɗin. To wannan bara na buɗe mu ga bayani game da course ɗin. 25,000. To da zarar na kwafo link ɗin, sai in samu kamar wani guri a wayata, kamar yadda haka na nuna mana a cikin course ɗin. Misali a nan sai na rubuta misali HAMAP, kawai sai na yi pasting. Sanda mutum ya zo siya, zan kwafo wannan link ɗin, sai na tura masa, sai ya yi making payment. Yanzu misali, yanzu kawai naira course ɗin kuɗinsa 25,000, sai mutum ya biya ni 25,000. Kai tsaye sai in shiga na yi pasting ɗin link ɗin. Ina pasting link ɗin, sai in danna wannan buy now, check out, sai in rubuta sunansa da email address ɗinsa, shi wanda ya biya kuɗin, in rubuta sunansa da email address ɗinsa, sai in danna pay via bank transfer. Da zarar na danna pay via bank transfer, sai na tura kuɗin a wannan account number ɗin. Ina tura kuɗin, kan na danna get access, sai in gaya masa cewa ya duba email ɗinsa. Yana duba email ɗinsa zai ga cewa ya samu access da course kaza kaza, sunansa kaza kaza. Ni kuma Selar za ta turo min commission ɗina zuwa account ɗina automatically bayan awa 24. Wannan shi ne gaba ɗaya yanda za ka amfani da Selar dashboard. Ka gani, all links. Na next. An ga wanne ne yake ba single product ba. Yau ka ga wani Muhammad Umar Adam, all product. All product, nan duk product ɗinsa. To duk wani course ɗinsa da za a siya, wannan link ɗin shi zan bayar. Ga courses ɗin misali da suke available. Ka gani, Affiliate Marketing Fundamentals, Affiliate Marketing Handbook. To kowanne in dai na ba da wancan link ɗin wanda yake ga all product ɗinsa. To customer yana da damar da duk abin da ya siya a cikin Selar store ɗinsa, zan samu nawa commission ɗin. Wannan shi ne kamar simple yanda Selar yake aiki. Idan kuma misali, now let bara in koma kan Selar ɗin. Don haka da zarar ka kwafi link ɗin, za ka je kamar wani guri na musamman a wayarka, kai pasting wannan link ɗin. Sannan wani ya nuna ma sha'awa ko interest na siyan wannan course ɗin, sai ka ɗauki wannan link ɗin sai ka tura masa, sai ya yi making payment, ya yi purchasing wannan course ɗin. Da zarar ya yi purchasing, ya yi making payment, automatically Selar za ta baka commission ɗinka. Shi kuma Selar za ta ba shi access da wannan course ɗin. Shi kuma mai course, Selar za ta ba shi, za ta masa payment na wannan course ɗin nasa da aka siya. Ka ga Selar duka ta raba wa kowa aiki, ta ba commission.